Ni ban ga wani dalili zai sa a ce sai mai girma gwamna ya yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Asali ma wasu sun mai da abin kasuwanci. An san mutanen nan, sun san inda suke, asali ma suna da alaka da su. Yayi iyayensa, mu yi addu'a Allah ya cika mana saura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokaci. A taƙaice, sunana Kabiru Muhammad Birnin Magaji, ɗaya daga cikin mawakan mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara. To, alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, wannan karo mun tanadi waƙoƙi masu faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma bayyana muhimman aikin mai girma gwamna da ya gabatar a cikin wannan shekara ɗaya, wanda insha Allahu za mu gabatar da waƙoƙi masu ma'ana, masu inganci, domin nishaɗantar da mutanenmu da faɗakarwa da kuma bayyana ayyukan mai girma gwamna da ya gabata a wannan shekara insha Allahu. To, alhamdulillahi, a dukkan mutumin da ya zo ya ba da gudunmuwa aka yi gwagwarmaya kuma aka cimma nasara, kuma har Allah ya azurta mu da irin wannan gwarzon gwamna wanda ya yi muhimman abubuwa na mamaki a wannan jiha tamu. So dole ne ka ji ranka ya yi daɗi, kuma dole ka yi godiya ga Allah, saboda mu kanmu ba mu yi abubuwan da mai girma gwamna ya a cikin shekara ɗaya, ba mu taɓa tunanin zai iya yin su ba. To sai ga cikin ikon Allah da ke ya zo da kyakkyawan manufa da kyakkyawan zuciya, dama ya zo da niyyar ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, sai gashi abubuwa sun gudana waɗanda alhamdulillahi sai dai godiya. Saboda idan muka duba kowace local government, mai girma gwamna akwai inda ya sabanta asibitota, akwai inda ya sabanta makarantar ne, kuma bayan haka akwai abubuwa da ya yi kamar biyan kuɗin 'yan makaranta, wanda gwamnatin ta gabata wannan ba shine damuwanta ba. Kuma akwai matsaloli na harkar ruwa waɗanda su ne ya fara karya da su daga zuwan shi. Na uku, akwai kuɗin fensho da ya biya na tsohin ma'aikata wanda ya raya gidaje. Alhamdulillahi, mutane sun ji daɗin wannan a jihar Zamfara. Kai bugu da ƙari, idan ka zo babban birnin jihar Zamfara yanzu, a garin Gusau kenan, to akwai gefen idan ka shiga, insha Allah kai ka ce kana cikin garin Abuja, saboda gari ya yi kyau, ya tsaru, ya zama macuwa, mun shiga cikin jerin sauran jihohin da suka samu ci gaba a jihar Zamfara, da dai sauran abubuwa muhimmai waɗanda mai girma gwamna yake gabatarwa. Kuma insha Allah muna taya shi addu'a, muna roƙon Allah shi ƙara iya mashi, Allah shi ƙara ba shi ikon yin daidai domin mu cimma daidai. To, alhamdulillahi, gwargwadon hali mai girma gwamna yana iya ƙoƙarin shi. Ko ɗan adawa kake a jihar Zamfara, dole ka yaba masa bisa ƙoƙarin da yake yi. Ita ga dukkan tahiyya ko wace gwamnati ce, ba a cewa ai babu wani abu da kai da mabiya suke gani ya kamata a yi. To kuma wani lokaci wannan yana da alaƙa da ba a cimma lokacin ba ne. Insha Allahu an san duk abin da ake ganin ba a yi ba za a yi shi. Tunda ita kanta nasara, ko wace irin nasara ta tafiya, nasara ta tafiya tana da alaƙa da yi wa mabiya adalci. Dukkan shugaban da ya kasance na mabiyansa adalci, to bi iznillahi shi ko zai ci gaba da samun nasara a mulkinsa. Musamman kaga akwai mutanen da sun ba da gudunmuwa ta rayuwarsu, wasu sun ba da gudunmuwa ta dukiyoyinsu, wasu sun ba da gudunmuwa ta basira da hikimomin da Allah ya ba su, aka samu aka cimma wannan nasara. To kaga abu ne wanda za mu zo mu ƙara taya mai girma gwamna da addu'a domin a cigaba da samun nasarar da ake samu. A kuma insha Allah in ma akwai kurakurai, mun san bi iznillahi in dai an yi haƙuri za a cimma ƙarshen su in Allah ya yarda. To, alhamdulillahi, matsalar tsaro a Zamfara, wanda ita ce abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya. Duk yanda muke jin mun damu game da harkar matsalar tsaro a jihar Zamfara, ni ina da yaƙinin mai girma gwamna ya fi mu damuwa kan wannan. Ina da yaƙinin mai girma gwamna ya fi mu damuwa da matsalar rashin tsaro da muke fama da shi a jihar Zamfara, saboda duniya ta gani ya je ya zauna da shugaban ƙasa, ya zauna da shugabannin tsaro na ƙasa a reshen ƙasa, domin dai a ga ya za a cimma nasarar samun tsaro a jihar Zamfara. Wato harkar tsaro a jihar Zamfara, idan mun duba ta wata fuska, mutane sun riga sun siyasantar da harkar tsaro a jihar Zamfara. To.
Ta wata fuska kuma wasu mutane kuma su kuma sun mai da abin kasuwanci, da shi suke cin abinci a jihar Zamfara. Wannan yana kan daidai, yana kan hanyarsa mai kyau, saboda ai yin sulhu ni ban gani kaina ban ga muhimmancin yin sulhu da ɗan ta'adda ba. Kwata-kwata mu ba mu amince da wannan ba. Muna bayan mai girma gwamna 100% na rashin amincewa su bisa ga sulhu da 'yan ta'adda. Ba mu goyi baya ba kuma ba mu da ra'ayi, saboda mun gano yaudara ce da kasuwanci kawai wasu suka shirya. Babu wani dalili zai sa mai girma gwamna ya nemi taimakon su ko kuma wani agajin su dangance da harkar tsaro, saboda kusan wannan mu'amala suna da masaniya ga dukkan abin da ke gudana. An san mutanen nan, sun san inda suke, asali ma suna da alaka da su. Don haka ba za su taɓa bari wannan abu ya ƙare ba. Saboda haka suna neman sulhu ne domin biyan buƙatar su. Saboda haka mu muna ganin mai girma gwamna yana kan daidai, kuma za mu ci gaba da taya shi da addu'a domin Allah shi ƙara bashi ikon cimma daidai, ya ci gaba da abubuwan da yake kawai. Alhamdulillah, a ƙarshe ina yawan mai daraja gwamna fatan alkhairi tare da makarabansa, kama daga sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Honorable Abubakar Nakwada, da kuma mai gida na deputy gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamman Mudi Matawallen Bukkuyum, da kuma mai gida na Honorable Muktar Lugga, da kuma Honorable SA Political Affairs na jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Yare Abubakar, da sauran dai manyan muhimman mutane har zuwa maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.